A ƙarshe muna fahimta a cikin wannan ayar cewa ko addu'a aka yi ba kowa Allah yake karɓar nasa ba, inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Sannan ibadar da muke yi ɗin nan ba kowa ne Allah yake karɓar nasa ba. Saboda wannan ai iz qarraba qurbanan, kowa ma yayi nasa ibadar, ba kowa ya kawo sadakan ba. Amma don kayi sallah dole ne Allah ya karɓa? Sai in kana da takawa Allah yake karɓa. Don ka ba da sadaka dole ne Allah ya karɓa? Sai kana da takawa Allah zai karɓa. Don ka yi azumi dole ne Allah ya karɓa? Sai kana da takawa Allah ya karɓa. Haka aikin hajjinka, haka duk wata ibada. Saboda dukkansu sun bayar, kowa ya yi aikin, amma komawa zuciya ake a ga waye mai takawa. Inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Shi yasa ya zo a cikin athar Abu Dhar, Allah ya ƙara yarda gare shi, yake cewa da a ce ina da tabbacin Allah ya karɓa mun sallah ƙwaya ɗaya daga cikin sallolin duk da na yi, ya ce da ya fi mun duniya da abin da ke cikinta. Amma ya ce bana da tabbacin Allah ya karɓa, saboda Allah ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah yana karɓa daga wurin masu takawa. At-taqwa ha huna, takawa kuma a zuciya take, ina da ita bana da ita, fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Allah shine ya san wane ne yafi takawa. Don haka kada mutum ya ruɗu da cewa ya aikata, a'a, ya fi damuwa da cewa shin yana da takawar da Allah zai sa Allah zai karɓi abu. Kuma da takawa ne ake gane rankin ɗin mutane a duniya. Inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi takawa shine wanda ya fi girma a wurin Allah. An fahimta? Mu je Alaramma.
لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك.
Na'am.
إني أخاف الله رب العالمين.
Na'am.
إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين.
La in basatta ilayya yadak, idan kai da zaka miƙa hannunka ka shimfiɗa zuwa gare ni, litaqtulani, don ka kashe ni, ma ana bi basitin yadiya ilayka li aqtulak, ni ba zan shimfiɗa hannuna gare ka don in kashe ka ba. Inni akhafu Allah rabbal alamin, ni kan ina tsoron Allah ubangijin talikai. Inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmik, ni ina so ne ka wayi gari da alhakina da alhakinka, fatakuna min ashabin nar, sai ka kasance daga cikin ‘yan wuta. Wa zalika jaza'u zalimin, wannan kuwa shine sakamakon azzalumai. Shi Habil ya ci gaba da ce masa la in basatta ilayya yadak, ai la in madatta yadaka ilayya, idan da zaka miƙa hannunka da niyyar zaka kashe ni, ma ana bi basitin yadi ilayka li aqtulak, ni ba zan rama ba, kuma ni kan ba zan kashe ka ba. Inni akhafu Allah rabbal alamin, ba wai ba zan kashe ka ba don bana da ƙarfi, ba wai don ba zan kashe ka ba don ni ma bana son auri wannan din, ba wai ba zan kashe ka ba don saboda kafi ni ƙarfi ko kafi ni damar kisa. A'a, abin da yasa ba zan kashe ka ba shine ni ina tsoron Allah ne, ba kai nake tsoro ba. Inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmik, ni bi ma'ana inni uridu an tarji'a bi jarimati qatli wa ithmika alladhi irtakabtahu qabla qatli. Ina so ka tara laifuffuka na, ka ɗauki alhaki na, sai zama duk laifin da na ɗauka tun da ka kashe ni ya zama kai ka kwashe mun damuwar. Sannan kuma ga kuma naka laifin da naka laifuffukan na rayuwarka, sai ka haɗa, fatakuna min ashabin nar, ka je ka faɗa a wuta. Ina maka wa'azi kar kai haka don zai kai ka wuta. Wa zalika jaza'u zalimin, Allah ya ce wannan shine sakamakon azzalumai kuwa. Duk wanda ya aikata laifi na kisa to lallai ya shiga cikin azzalumai, kuma sakamakonsa shine wuta. Abin da muke fahimta a cikin wannan wurin shine shi Habil Ya ce ko da ka yi niyyar kashe ni, ni ba zan kashe ka ba. Wannan ya nuna mana cewa a musulunci kullum ka zama in ana maganan cuta ne, gara a ce an cuce ka a maka dariya akan a ce ka cuta a maka tafi a maka ihu. Kullum ko da za a maka ele ne, gara a ce kai aka cuta akan a ce kai ka cuta. Ko da mutane za su ce kai ne gwani, kar ka cuci wani. Shi yasa shi ya ce ni ba zan kashe ka ba, gara kai ka kashe ni ka ɗauki alhakina. Don haka wannan yana nuna cewa a musulunci ana so mutum ya zama yana da haƙuri da kamewa akan kada ya aikata kisan kai. Duk iya gwargwadon yadda za ka iya ka kame kanka, kada ka yadda jinin wani ya zuba sakamakonka sanadiyarka. Ko da da kuskure ne, ka yi iya ƙoƙarin ka kada kuskuren ya faru, ka toshe duk hanyoyin da za su iya sa kuskure ya faru irin na kisan kai ta hanyarka, ballantana kuma ganganci. Wannan dalilin ne yasa ya tabbata a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wasiya wa Uthman ibn Affan cewa kashe ka za a yi, amma ka yi haƙuri. Haka Uthman ibn Affan, Allah ya ƙara yarda gare shi, lokacin da aka zo kashe shi, mutanen da suka shigo kashe shi suka zo suka same shi, sai waɗansu suka zo sun yi ta kawo cappa daga cikin sahabbai da abokansa akan za su kare shi. Ya ce kada a sanadiyya ta aje a kashe wani, kar a zubar da jinin wani, domin in kun zo makami suka ɗauka kuma kun ɗauka za a kashe mutane da yawa. Gare ya zama victim ɗin mutum ɗaya ne. In suka kashe ni shikenan sun huta, shikenan ni magana ta ta ƙare, amma kuma su ma abin da suke buƙata sun ƙare, shikenan ba za su kashe wani ba. Amma in kuka ce za ku yi retaliating, to zai zama kuma za a yi kashe-kashe da yawa. Ni kuma bana so a zubar da jini, ballantana wani ma kar ya kashe wani, ballantana ne in rama. Sai zauna abinsa har suka kashe shi bai rama ba. Sannan abu na biyu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa akan ya zama in za ku yi kisa wani yana neman ya kashe ka, yana magana akan wato yanda malamai suka fassara shi akan abin da ya faru na fitintunun da suka faru a lokacin sahabbai. Ya ce gara ka haƙura a kashe ka akan ka kashe wani. Ya ce kun ka khairi ibnai Adam, ka zama kamar mafi alherin ‘ya'yan Adam guda biyu na wai mafi alherin shine Habil. Ya ce ka zama kamar sa, kai ka haƙura a kashe ka yafi maka akan a ce kai ka kashe. An fahimci wannan? Abu na biyu da muke fahimta a cikin wannan shine, shin wannan yana nufin cewa in mutum ya zo kashe ka sai ka tsaya salala sai a kashe ka? Sai ka zama kamar doya ko dankali a sassara ka? Shin wannan ya nuna cewa musulunci bai zo da self defense ba? Shin ya nuna cewa musulunci bai zo da nuna mutum shaja'a da cewa kada ka bari wato a tare munkar, kar ka bari a kashe wani kuma kar ka bari a kashe ka ba? Eh, lallai musulunci ya zo da wannan. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce ijma'i ne ma na malaman musulunci akan self defense. In mutum ya zo zai kashe ka, ka kare kanka, ko da ka kashe shi kuma baka yi laifi ba a wurin Allah, lada ma ka samu. An fahimta ko? Wannan abin da aka faɗa ko dai ya zama shar'u man qablana ne wanda shi ba zai aiki a zamanin mu ba, ko kuma ya zama shi abin da yake nufi, kai kana nufin kashe ni, ni kuma ba zan taɓa yin nufin in kashe ka ba, sai dai kai ka kashe ni abinka, ni kan ba da nufin in kashe ka. Ma'anan ma'ana bi basitin yadiya ilayka li aqtulak, bi ma'ana la abtadi'u qatlak, ni ba zan yi ƙoƙarin fara in kashe ka ba. Wannan saboda dalilin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke cikin Sahih Bukhari da Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idzal taqal muslimani bi sayfayhima fal qatil wal maqtul fi nar. Idan musulmai biyu suka fuskanci juna da kisa, to da wanda aka kashe ya mutu da wanda ya yi kisan dukansu suna wuta. Sai aka ce hadal qatil, mun riga mun san hukuncin wanda ya kisa shi yana wuta, amma wanda aka kashe kuma fa me yasa shi kuma yake wuta? Yace li annahu kana harisan ala qatl sahibihi, saboda shi ma ya mutu yana ƙoƙarin ya kashe wancan ne. Don haka in dukkan su biyu sun yi niyyar kisa sai suka haɗu, to kaga babu tun self defense kenan. To wannan in aka kashe ka ka mutu dan wuta, shi ma wanda ya kashe ka shi ma dan wuta ne. An fahimta? Kamar kun je za ku yi faɗa, kun yi niyyar faɗa, wanda ya cire wuka, wanda ya cire wuka. Ba haka matasa suke yi ba? Ko su sha ƙwaya su ce a je a bugu.
Sannan wanda duka ga irin wannan shine wanda zaka ga yana da saurin ma abu kaya ka ji ya ce zan kashe ka, yana faɗan kalman kisa a wurinsa kamar wani abu ne mai sauƙi, zan kashe. To wannan ɗabi'a ce ta wancan mutumin, shi ya fara wannan la'aqtulannaka, ba ɗabi'a ce ta mutanen kirki ba. Duk wanda zaka ji kalman kisa a bakinsa ba da wuya, kawai ya mai da ran mutane kamar na kiyashi. To in mutane suka yi haka, in sun mutu duka 'yan wuta ne. Amma a.